Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. Haka zalika dukkan mace bazawara da kike neman mijin aure, to albishirinki, ga sirrin samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki yi aure, amma kuma ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki samu manemi ki aure insha Allahu ta'ala. Dukkan mace bazawara da kike ta so za ki yi aure, ba ki samu miji ba, ba ki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji, za ki samu manemi da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa ko bazawara da kike neman mijin aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure bi iznillahi ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Wata mace budurwar za ka ga samari ba sa zuwa wajenta ma kwata-kwata, maneman ba sa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata budurwar kuma sai ka ga samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma ba wanda ya iso wajen iyayenki. Ko kuma idan kin ce wa mutum ma ya turo iyayensa, wani idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki wani auren, to amma kuma zaurawan ba sa zuwa wajenki, maneman ba sa zuwa, ko kuma a zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma ba a samu wanda ya turo iyayensa wajen iyayenki ba. Ko kuma a wasu ma idan kin ce su turo wani, idan ya tafi ma shi kenan ba zai sake dawowa ba. To insha Allah ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure mai ƙarfin gaske ga mace budurwa ko mace bazawara. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki wannan sirrin, bi iznillahi ta'ala za ki samu miji ki aure cikin sauƙi da yardar Allah. Haka zalika mace bazawara, in dai mijin aure kike nema, to ki wannan sirrin, za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirrin 'yan mata da yawa mun ba su wannan sirri sun samu mazaje suna ɗakunan mijinsu. Zaurawa da yawa mun ba su wannan sirrin kuma sun yi sun dace suna ɗakunan mazajensu. Muka ga to ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa saboda 'yan uwa su amfana su ma. Domin wannan mujarrabin sirri ne, sai dai in mace budurwa ko bazawara baki ba. Da shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki wannan sirrin domin ki ga kin samu miji, ko mace bazawara ne kike so za ki yi domin ki ga kin samu miji. Da shi wannan sirrin ana yin sa ne da misalin ƙarfe 9 na dare.
Yauwa, daga ƙarfe 9 na dare, idan ƙarfe 9 na dare ya yi, to ko mace budurwa ko bazawara, sai mace ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwala, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a huɗu. Yauwa, kuma kowace raka'a ƙul huwallahu za ki karanta, kowace raka'a ƙul huwallahu za ki karanta. Yauwa, raka'a huɗu ake yi kuma kowace raka'a ƙul huwallahu ne za a karanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa to sai ki ƙudurta niyya. Sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati waz zakirina Allaha kasiran waz zakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokin ka, Allah ka ɓullo min da miji, Allah ka ɓullo min da manema. To kullum za ki wuridin nasa 111 tsawon kwana 7. Kullum 111, 111 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara da kike wannan sirrin, za ki ga yadda Allah zai ba ki mijin aure, za ki ga yadda Allah zai kawo miki miji cikin sauƙi bi iznillahi ta'ala.